Me? Wallahi yanzu da ke gani na ma ban jin daɗi. Ba na ma jin sha'awan cin komai ne gaskiya.
Me kake nufi da haka?
Me nake nufi kuwa? Wanda nake nufi kawai shine ji ki ci naki, bar min nawa, in jiki na ya sauƙi in fito na cawa.
Shikenan. Allah dai yana ji kuma yana ganin duk abin da mutum yake yi.
Hajiya Sa'adatu, wallahi na iso. Ya gida? Ya aikace aikace kuma. Wato gaskiya Hajiya Sa'adatu, wani magana ne ya zo da ni da ranar nan. Tun ranar da na fara ganin ki, zuciyata ta kamu da sanki. Kuma kin san ba lallai ne dan zuciya ta ji abu ɗayan zuciyar ma ta ji ba. Yasa kawai na zo na sanar miki, na gani ko zan samu dacewa.
Haji Faruk kenan. Ai babu macen da za ta ganka ta ce ba ta son ka. To duk macen da ta ce ba ta son ka, sai dai ta san daman can ba za ta sami.
Malama Sa'adatu, kada abin ya zo ya zama kuma har da zolaya.
A'a, babu zolaya a ciki. Ni ina gaya maka gaskiyar abin da ke cikin zuciyata ne.
To gaskiya inda haka ne, matukan farin ciki in har zan samu wuri a cikin zuciyanki kuma na samu dacewa.
In dai wannan ne, baka da matsala, ka samu karɓuwa a gurina 100%.
Allah. Hajiya Sa'adatu, ba wata hanzari ba gudu ba. Gaskiya ni ina da aure. Ina da mata, kuma aure na na yi shi ne daɗewa. Aure na dai na yi shi ne a matsayin kaddara. Domin har ga Allah ni ba santa nake. Kawai dai sanadi ne ya kawo wani abin da ni na yi shi kuma ba san raina ba. Ki san zama aure, kyan aure ka yi kana son mutum. Bayan so ma ya zo zama har da ƙauna. Gaskiya Malama Sa'adatu, jikin ji gaskiyar magana. Tsarin rayuwata babu yadda za a yi zauna da mata biyu. Domin tsarin rayuwata ni ba ni son zama da mata biyu. Gaskiya Malama Sa'adatu, ke ce irin matan da nake so aura. Kisan kowane namiji akwai tsarin matan da yake so. Gaskiya ke ce. Ni kawai zan rabu da wancan matar ta gida.
Wannan ba magana ba ce. Dan za ka aure ni, a ce za ka rabu da matarka. To a wannan ina ganin kamar za ka janyo min baƙin jini ne a gurin danginka kafin in shiga gidan su fara jin haushi na su ce ai ni ce silar rabuwa da matarka.
Ko kaɗan. Zan yi auren ki a yi zauna da ke. Tufatarwa da ciyarwa da shayarwa, zan yi auren ki in zauna da ke da ita. Ciyarwa da shayarwa ba zai zama min matsala ba. Amma abin da nake so ki fahimta shine tsarin rayuwa ta ce ni ba zan zauna da mata. Ni zan shirya yadda za a yi in kore ta, babu wanda zai zarge ki a cikin wannan. Ni dai kawai abin da nake so ki yi min shine ki min alƙawari bayan na yi haka za mu yi aure da ni.
To shikenan, tunda ka ce haka, ba ni da wani abin da zan ci.
Na gode, domin kowace mace tana so ta zama sarauniya a gida. Ke ma zan so ki zama sarauniya domin san da nake miki ko? To ni zan koma.
Ba damuwa, a gaida 'yan kasuwa.
Amin alaikum salam. Ai ban san da kake sallama ba. Har ka fito?
Ni zan tafi.
To, me kake so a dafa maka da rana kafin ka dawo?
Ba na sha'awan komai. Kuma ba na so ki dafa min komai. Kawai ga wannan.
Takardar me ce ce wannan?
Takardar me kike tambaya? In dai kawai baki iya karatu ba ki bara karanta miki ba sai na karasa ba.
Amma wannan yaro bai kyauta. Saki lokaci ɗaya ba tare da neman wata shawara ba.
Baka ga lokacin da ta zo ba. Ina jin wannan labarin sai da hawaye zubo mini. Kuma abin takaicin ma ga ta ɗauke da juna biyu a jikinta.
To amma ba barin shi za a yi ba. Zan neme shi mu zauna tare da shi domin in ji dalilin wannan saki.
Gaskiya gara kam. Gara a je a same shi. In ya so a san yadda za a yi a sasanta. Da ma a ce babu wani abu a tare da ita, to da ba wani abu, to amma kaga. Amma tun da har da rabo a tsakani, dole yanzu a san yadda za a yi a sasanta.
Wallahi Faruk, ka bani mamaki. Wani irin laifi Hauwa ta maka da zaka iya sakinta a lokaci guda? Me isa ba za ka iya kai ƙarar ta gida a yi mata faɗa ba?
Ismail, gaskiya ni Hauwa bata yi min laifin komai ba. Idan na ce maka Hauwa ta yi min laifi, to gaskiya na yi mata ƙarya. Kawai ni zaman mu ne gaskiya ta riga da ta ƙare, domin ba na jin zan iya zama da Hauwa kuma. Kawai Ismail, ina son sake wata mata.
Shikenan. Gaskiya ka zuba min da mutunci a gun iyayen yarinyar nan. Kuma baka kyauta min ba. Yanzu za su iya cewa daman tun can ban gaya musu halinka ba. Tunda ni ne sala wannan lamarin. Za su ce na riga na ɓoye musu lamarinka.
Abokina kenan. Mutunci kake magana? Kana nufin iyayenta ba masu fahimta ba ne? To in har iyayenta masu fahimta ne kuma suna zamantakewa na aure tsakanin babanta da mamanta, sun san ana samun saɓani. In kuma za su fahimci haka, to sun tabbatar da cewa kawai sanadi ne ya jawo haka, kuma yana kan kowa ko da zaman auren maman da baban ne. Wannan ba wani mutunci da na zubar maka auren su, gaskiya. Kawai kaddara ce.
Kai. Babu wata magana kaddara malam. Kawai wannan san zuciyarka ne.
Na ji abokina. Komai ma ka faɗa. Ko ka ce san zuciya, ko ka ce kwaɗayin zuciya, komai ma ka ce. Amma ni ina son tabbatar maka da cewa kawai kaddara ce, kuma haka ne.
Na gode. Yanzu kaga iyayen yarinyar nan ka zubar min da mutunci a idan su gabaki ɗaya. Yanzu da wani ido zan je na kalle su?
Fuska kuma? To da fuska kake kallon su. Ai da fuskan da kake kallon su da ita zaka koma ka kalle su. Kar ma ka yi tunanin canja wata fuska ta tare da su.
Ni dai kawai abin da nake gaya maka, baka kyauta min ba. Kuma yanzu ka zubar min da mutunci a gun iyayen yarinyar nan. Dan yanzu ni za su ga laifi. Kawai na gode. Allah saka maka da alheri.
Faruku, wato shi komai mai da shi ake ba komai ba. Amma mai da komai ake ba komai ba ne ba. Ya kamata in za a yi abu, a riƙa neman shawara kafin a aiwatar da shi. Faruku, kana fa da hankali. Menene ne ya faru tsakaninka da Hauwa har saki ya shiga tsakaninku? Menene ne ya faru? Ya kamata ni in san wannan.
Wallahi tallahi ni duk zamantakewan da nake yi tare da Hauwa, Hauwa bata taɓa yi min wani laifi ba. Kuma duk abin da na faɗa a gidana haka yake. Kuma bata taɓa nuna min cewa ita ta gaji da zama da ni ba.
Faruku, to yanzu ba za ka iya haƙuri ka maida ta ɗakinta ba, ko dan ma ta ji ta reni abin da ke cikin cikinta?
Hajiya, don iya dubawa na gani ko da wata dama da za mu sake zama ma'aurata tare da Hauwa. Idan har akwai wannan, zan yi ƙoƙari na gani zan dawo da ita.
Za ka fara.
To, wannan al'amari dai sai dai a yi addu'a. Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi.
To da laifinta ne, to wani abu ne na daban. To ni yanzu alhamdulillah. Amma Allah shi kyauta.
Amin.
Ba za a rasa mafita ba.
Dama kawuna ne ya ce min in gaya maka ka turo da magabatanka zancen maganar aure. Ya amince da dukkan abin da na gaya masa.
Gaskiya alhamdulillah. Kai, alhamdulillah ya Allah. Gaskiya na yi matukan farin ciki da haka. Kullum mafarki na, tunani na kullum yanzu ya dawo gare ki. Wannan ranar kawai dama nake jira. Gaskiya na yi farin ciki sosai, sa'ar mata.
Ni ma na kasance cikin farin ciki da ka ji daɗin maganar nan da na gaya maka.
Ina da wasu tambayoyi guda biyu da nake so ne miki. Da ki bani dama amsa irin wannan tambayoyin kuwa?
Baka da matsala, ka tambaye ni duk tambayar da kake so ka yi min. Insha Allah daidai nake da na baka amsar ta.
Ah, nikan ina mahaifinki suke?
Allah ya ma iyayena rasuwa tun ina ƙarama. Ban san mahaifina ba, ban san mahaifiyata ba. Kawuna ne ya raine ni.
Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta wa dukkan musulmi da ya riga mu gidan gaskiya. Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. An sa'ar mata, kada da ki damu, ina da wata tambaya kuma da zan ƙara yi miki. Ah, mahaifinki mai kuɗi ne sosai? Domin duk wanda ya ganki ba zai taɓa tunani ko zaton cewa wannan gidan shine gidanku ba. Domin zubinki ba zubin irin wayannan gidajen ba ne.
Sai gashi kuma ka zo ka samu saɓanin haka kenan ko? Iyayena ba masu kuɗi ba ne. Tunda idonka ya gane maka. Amma ni ban zauna haka ba. Ina ɗan yin business. Ina da wani uban gidana. To ɗan siyasa ne, shi yake taimaka min yake samo min kwangila a gidan gwamnati idan za a yi biki. Ko ranar da muka haɗu da kai ma a shagonka, shi ya nema min wannan kwangilan siyan kayan zannuwa na ashoben da za a yi na aure. To da shi ne nake samu nake yi wa kaina komai.
Gaskiya it sounds nice to me gaskiya. Na yi matukan farin ciki da jin wannan magana. Kin ga ina ganin na fi kowa farin cikin wannan ma tambayoyin da nake kenan. Shi yasa aka ce matambayi baya bata. Gaskiyar magana shine kin ga yanzu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi kuma na samu mace wanda za ta koya min harkoki na sana'ata irin na mata. Kin ga kuwa ƙarfi da ƙarfi ya haɗu kenan ko?
Baka da matsala.
To, ni zan samu na wuce. Da domin ina so in bi gidan kawun je in same sa ko zuwa gobe ne in masa magana a samu a zuwa yi magana da kawunki sai a tsaye da magana guda ɗaya ko?
Ba damuwa.
Amma dai ba wani matsala ko? To shi kenan. Sai na zo yanzu.
A Umaru.
Na'am kawu.
Hausawa sun ce ranar wanka ba ɓoye cibiya. Ya zama dole in gaya maka abin da kai ne bai yi min daɗi ba. Kuma baka kyauta ba, kuma ka bani kunya. Ashe yanzu ne in shige gaba, a yi abin da rimi rimi, kuma sai daga baya kawai sai daga je an ce wai yare wai ma ka sake ta ko rabu gari ya kai haka. Umaru.
Kawu, gaskiya ka yi haƙuri. Ni ma fa rabuwa na da Hauwa fa ni ma fa tamkar kaddara ce a rayuwata. Ni ma ba a san raina ba ne. Kawai kawu ka fuskanci wannan abin da fuskan kaddara. Gaskiya kuma ka yi haƙuri.
To in na haƙura, ai ni ma shi zuwa nawa shi ma ka ɗauka shi ma ƙaddaran ne. Kaga an yi biyu kenan. An yi duro.
Kawu, ba ni da kowa a garin nan wanda za su iya karfo mini aure ko kuma su iya tsaya min a duk al'amurana wanda ya wuce kai.
Haka ne. Haka ne.
Kawu, ina so ka yi haƙuri. Wannan ba faro ba ne a rayuwa kuma ba shine ƙaro ba.
Haƙuri, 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 Umaru, kullum haƙuri. An san baya ƙare amma dai haƙuri kullum. Abin da ban zata ba. Dan da za ta mata amma a kamar yau da maka wannan magana aka.
A dai yi haƙuri kan.
Haƙuri kuma Umaru, Allah mutu ba.
Ga wannan dai ya ɗan wannan ɗan
Na? Kudi ne? To, to. Umaru.
Na'am kai.
Dama barazana nake maka ba don komai ba saboda a gaba a kiyaye kar ta sake faruwa.
Amma Allah mutu bana ma to ya za ai an ce hannu gaba ya ribewa kai ke kayar ba ka aka ce ba.
Gaskiya ne.
To ba komai, kai mun uzuri in Allah ya da yau nan ina sallar magariba ko abinci ba zan ci ba, zan je samu kawunta. Eh.
Duk lokacin da ka samu lokaci da
A duk ke ga maka zan yi insha Allah. Ai abun ai da zafi zafi ke duka ƙarfe ai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode kawo.
Ba komai maro.
Sai na ji Sai na ji daga gare ka.
Allah maka albarka amma. Allah maka albarka.
Na gode. Na yarda da maganarki kuma na baki lokaci, amma dan Allah kar ya daɗe. Kuma na kwantar da hankalina kamar tsumma ruwa. Ina gama abincin na je ishe ni saboda haɗa idan da muka yi da ke. Na ci ko da bari.
A ka ci ba.
Ta shi kenan.
Alhaji, jikin Hawa ya tashi, naƙuda ta yi tsananta.
Abin ya zo?
Wallahi.
To ya za a yanzu?
Yanzu sai ka kai mu asibiti kawai ko mu je ka ga halin da ke ciki.
To me za a yanzu?
Sai asibiti dama mana malam.
Lallai Allah subhanahu wata'ala mafi halittar kyakkyawan halitta ya halicci halitta mai kyau a nan gurin.
Kai ko? Wallahi ka fiye tsokana, my dear.
Kina ganin tsokana ce? Baki ji sunanki ba ne? Sa'adatu sa'ar mata? Gaskiyar magana ke kyakkyawa ce. Kyanki kawai idan na kalla, na kalli surar.
A yanzu dai gaskiya ba zan iya cewa komai ba sai na yi tunani tukunna.
Gaskiya ne. To ba damuwa, amma kina ga kamar tunanin zai kai ki kamar daga nan zuwa yaushe?
Nan da kamar kwana 3 haka.
Okay. To shikenan, ba damuwa. Ubangiji Allah ya kai mu, ni kuma zan yi ƙoƙarin dawowa saboda in ji amsar ki, in ji shawarar da kika yanke. Kuma wallahi da zuciya da sannan kuma na yi alƙawarin insha Allah zan riƙe Hauwa kamar yadda ya kamata. Kuma insha Allah ba wata rana da zan iya cutar da Hauwa. Na yi ɗauki alƙawari.
Na ji abin da nake so da kai. Shikenan. Ka je ka turo magabatanka. Ubangiji Allah ya sa alheri.
Amin. Insha Allah kuma da na je zan sanar musu.
Ba komai.
Na gode.
Shikenan, ba komai.
Ni zan.
Hello? Ranka shi daɗe. Ah, ni na riga ma na shirya ai. To yanzu zan taso insha Allah. Thank you. Na gode.
Lafiya ne ko?
Eh, yallaɓai ne ya kira ni ya ce mun su sun ɗauki hanyar airport, ya kamata a ce ni ma na fito. Shi ne ce mar ni ma na shirya.
To ai sai me zan samu kai ki bata lokaci ko?
A'a, haba, ba kar ka damu. Ai ka manta akwai motarsa ne a gurina? To zan tafi da ita ai.
Okay.
To idan na je, ai idan na tafi to yaransa za su karɓo motar.
To sai ki tashi ki hanzari ki je. Ubangiji Allah ya da ki lafiya ko?
To ba damuwa, na gode, Allah saka da alheri, idan na isa za mu yi waya. Bari ɗauka baƙi na.
Kai. Amma ba ki da dama wallahi.
Allah.
Ki bar dariya wallahi. Allah sarki, to ni fa zan fice.
To mijina. Allah ya kiyaye hanya kuma Allah ya sa albarka cikin abin da aka je nema.
Amin amin matata. Sai da dawo. Allah miki albarka, amin amin.
To Allah ya kiyaye.
Ki kula mun da kanki.
Amin, Allah ya kiyaye. Amin, Allah ya yarda.
Yawwa, to sai na dawo.
Sai ka dawo, bye.
Sai ni shegiya Sa'adatu. Yanzu na san yana can yana ta murƙususun neman zuwa kiyama. Ni kuma ga nan na kwashe kuɗinsa kaf yana cikin mota. Bari ma in kira shi in ji wani hali yake ciki. Faruk, na kira ka ne dama in ji ya kake, sannan kuma in yi maka sallaman ƙarshe, don na san yanzu kana nan kana murƙusu, maganin da na zuba maka abinci ya fara aiki.
Wani irin magana kike faɗi haka?
Dama ba saka nake yi ba, kai ne baka sani ba. Kuɗinka kawai nake so, kuma gashi na samu, na kwashe duk abin da ka mallaka na zuba a mota, don yanzu ma shirin barar ƙasar nake yi.
Guba a cikin abinci? Honi?
Ai, kawai na yanke hukunci ne in raba ka da duniya domin ɗauke maka takaicin da za ka ji. Ah, kar kai kuka, lahira za ka ziyarce ta, har ka huce takaicin duniya.
Isa ki kai mun haka?
Ina maka fatan alkhairi, a tafi a sa'a.
Wallahi na gaya miki shikenan kawai yake haƙuri ki ci gaba da gwagwata. Ko in ya so ƙarshen watan ne ya canza.
Allah.
Allah Allah.
Na ji daɗi.
Sau na sa ai ba kwa wuce anacondan nan dai, yar dai Panadol ɗin nan dai.
Lala ku yi haƙuri. Wallahi wanda ya wanke motar ne shine dan fita, amma ba nisa ba.
Ba damuwa. Allah ya sa dai ba zai daɗe.
A insha Allah ba zai daɗe ba. Ai ba sa nisa yaran nan.
Ma lokaci ya ƙure.
Gaskiya ne, ai gaskiya ne, yammaci ne ma. A ikon Allah, kaga Faruku! Zo mana Faruku, zo. Kai shi ma ashe ya shigo ma ni ta wancan ƙofa ba ma sani. A ka san sha'anin harkar tamu. A Faruku. Na gaja. Ba su kullum motar da ka wanke musu.
Ok, ai daman ina neman abawa da abu.
To je ka Je ka fito da ita.
Ba su mana.
Je ka fito da motar, je ka fito da ita.
Je ka kawo musu. Ya kana ta wani duba duba na gada babu yi.
Ba ba gane shi.
Ya haƙuri Allah.
Wai?
Faruk ne fa tsohon mijina da nake baka labari.
Tsohon mijin kuwa?
Kwarai kuwa.
Shi ne?
Kaga yadda Allah yake lamarinsa.
Allahu akbar, gaskiya ne. Ba abun mamaki ba ne. Lamarin Ubangiji.
So ban yi kaɗan ba 'yan mata, amsar ki kawai nake nema.